Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Hotunan Ado Gwanja da Momee Gombe sun haddasa cece-kuce a social media. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labarun. Wasu sabbin hotunan mawaƙi Ado Gwanja da jarumar Kannywood Momee Gombe sun yaɗu a social media. Manyan jaruman na masana'antar shirya fina-finan Hausa sun yi tsayuwar ɗaukar hoto tamkar sabbin ma'aurata. Waɗannan hotuna sun haddasa cece-kuce yayin da wasu da dama ke ganin duk shiri ne, wasu sun yi masu fatan alkhairi. Jama'a sun shiga ruɗani bayan bayyanar wasu hotunan na manyan jaruman masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood Ado Gwanja da Momee Gombe a social media. A cikin hotunan waɗanda tuni suka yaɗu a shafukan sadarwa, an gano jaruman biyu cikin shiga da ta fi kama da ta sabbin ma'aurata, kuma sun yi tsayuwar ɗaukar hoto sak irin na amarya da ango. Wannan al'amari ya jefa mutane cikin shakku yayin da wasu ke ganin shirin fim ne, wasu kuma sun yi fatan alkhairi, Allah hakan ya zamanto alkhairi. Sai dai kuma babban abin da ya ƙara jefa mutane cikin duhu shine yadda kowannensu ya je shafinsa na Instagram ya ɗaura hotunan tare da yin wasu rubutu da ke son tabbatar da abun. Da take wallafa hotunan a shafinta mai suna Momee Gombe, jarumar ta yi hamdala ga Ubangiji a ƙasan hoton. A nashi ɓangaren, mawaƙin Ado Gwanja ya wallafa hotunan ɗauke da rubutu abubuwa da ya rubuta. Haka zalika, wasu manyan jaruman masana'antar sun sake jefa mutane cikin duhu da irin martanin da suka yi a sashen sharhi na jarumai. Nan fa kowa yake ta tofa albarkacin bakinsa, wasu suna ta comment suna cewa wannan haɗi ya yi, Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya sa da gaske ne. Wasu kuma sukan faɗan abubuwa daban-daban wanda ya shafi kamar jaruman aure suka yi. To jama'a, duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci. Ku kasance da Mighty Hausa TV a kowane lokaci saboda wannan tasha ta ku ce. Idan wannan ne lokaci na farko da ka ziyarci wannan tasha, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan kuma ka danna alamun ƙararrawa. Mun gode, sai wani lokacin. Sannu da jimurin saurare. Jaruman aure suka yi. To jama'a, duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci. Ku kasance da Mighty Hausa TV a kowane lokaci saboda wannan tasha ta ku ce. Idan wannan ne lokaci na farko da ka ziyarci wannan tasha, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan kuma ka danna alamun ƙararrawa. Mun gode, sai wani lokacin. Sannu da jimurin saurare.